Cikin wani yanayi mai cike da takaici da tashin hankali a siyasar duniya, musamman abin da ya shafi diflomasiya, tattaunawar sulhu tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran wadda take gudana daga jiya zuwa yau a birnin Islamabad na ƙasar Pakistan, to a yanzu dai ta ƙare ba tare da cimma yarjejeniya ba, bayan an shafe kusan awanni 21 ana tattaunawa tsakanin wakilan Amurka da kuma wakilan ƙasar Iran bisa shiga tsakani na ƙasar ko wakilan ƙasar Pakistan. Duk da cewa an samu wasu ci gaba, amma manyan batutuwa biyu da suka shafi shirin nukiliyar ƙasar Iran da kuma batun da ya shafi iko da mashigar ruwa ta Hormuz su ne suka zama manyan ƙalubale ga cimma matsaya a wannan tattaunawa ta sulhu. A yayin da mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya bayyana cewa Amurka ta gabatar da shawara ta ƙarshe kuma mafi kyau ga Iran, sai ƙasar amma Iran ta nuna cewar tana kallon buƙatun Amurka a matsayin masu tsauri, wadda ƙasar Iran ɗin ba lallai ta iya karɓar su lokaci ɗaya ba, ko kuma ba lallai ta iya yarda da su gaba ɗaya ba. Wannan yanayi ya sake nuna irin zurfin rashin yarda da ke tsakanin ƙasashen biyu da kuma yadda rikicin ya wuce matakin soja har ma ya koma fagen dabarun iko, tsaro da abin da ya shafi tattalin arziki. To a fashin bakin namu a yanzu za mu duba me ya faru a wannan zama da aka yi a birnin Islamabad, kuma mu kalli abin a mahangar wato ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa domin yin fashin baki a fahimtar mu. Da farko sai mu duba mu ga me yasa tattaunawar da aka yi daga jiya zuwa yau a birnin Islamabad ta kasa haifar da yarjejeniya duk da tsawon lokaci da aka ɗauka ana tattaunawar. To a zahiri rashin cimma yarjejeniya ya samo asali ne daga bambancin manufofi masu zurfi da suke tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Amurka an riga an sani cewar tana neman tabbaci na dindindin cewar ƙasar Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba, yayin da ita ƙasar Iran ɗin ita kuma ke neman ta ba da tabbacin cewar shirinta na nukiliya ba shiri ne na tayar da hankali ba, shiri ne wanda zai taimaki ƙasarta, don haka babu dalili da za a ce ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Sannan kuma ƙasar Iran na neman kariya daga hare-hare, sannan tana son a sassauta mata takunkumai da aka ɗora mata na tattalin arziki da kuma tabbatar da ikonta na tattalin arzikinta, musamman iko da mashigar ruwa ta Hormuz. Saboda haka ni a fahimta ta, wannan rikici yana nuna cewa kowane ɓangare yana kare muradunsa na tsaro da iko da kuma abin da ya shafi ci gaban tattalin arzikinsa ne fiye da neman sulhu cikin gaggawa. Don haka ne idan za mu dubi wannan al'amari ma ta mahangar ilimin dangantakar ƙasa da ƙasa na international relations, wannan yana da alaƙa da abin da ake kira da security dilemma, inda masana kamar irin su John Haas suka bayyana cewa matakan da wata ƙasa ke ɗauka don kare kanta na iya zama barazana ga wata ƙasar. Haka kuma Robert Jarvis, shi ma masani ne a wannan fanni, ya nuna cewa rashin yarda tsakanin ƙasashe yana sa tattaunawa ta zama mai wahala, musamman idan ɓangarorin ba su amince da juna ba. Don haka ƙasar Amurka da ƙasar Iran kowa ya riga ya sani cewar babu yarda tsakaninsu, musamman ƙasar Iran ta dawo daga rakiyar Amurka bisa yadda Amurkan ta sha karya dokoki da yarjejeniyoyi da aka ƙulla. Saboda haka babu yarda kenan a tsakanin juna, don haka cimma yarjejeniya ta dindindin ko mai ma'ana abu ne mai wahala. Don haka ne ma a tarihi in muka duba za mu ga irin wannan ma ya sha faruwa lokacin tattaunawar nukiliya tsakanin ƙasar Amurka da Tarayyar Soviet a lokacin yaƙin cacar baka na Cold War, inda aka ɗauki shekaru kafin a cimma yarjejeniyar da ake kira da SALT a cikin shekara ta 1972, wadda aka yarda ƙasar Tarayyar Soviet ta ɗan sassauta samar da shirin nukiliyar ta da take yi domin a samu daidaito na makaman nukiliyar a duniya. Haka kuma yarjejeniyar da aka yi da tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka zamanin shugaban Amurka Barack Obama cikin shekara ta 2015, wadda ake kira da JCPOA, ta ɗauki lokaci mai tsawo kafin a amince da ita, amma daga ƙarshe an samu amincewa, domin a wannan lokaci ƙasar Iran Tana da ɗan aminci da ƙasar Amurka a batun yarjejeniyar, don haka aka samu yarjejeniyar ta yiwu akan ƙasar Iran za ta sassauta yadda take samar da shirinta na makamashin nukiliya, ita kuma ƙasar Amurka za ta fara rage takunkumin da ta ɗora Iran. Kuma haka aka yi. Amurka ta fara janye takunkuman da ta ɗora Iran a lokacin shugaba Barack Obama, ita kuma ƙasar Iran ta fara rage shirinta na makaman nukiliya. Wannan shine abin da ya faru. Amma lokacin da shugaba Donald Trump ya zo mulki a karo na farko cikin shekara ta 2018, ya janye Amurka daga wannan yarjejeniya, ya ci gaba da ƙaƙaba a ƙasar Iran takunkumai, wanda ita kuma ƙasar Iran a nata ɓangaren ta ga cewar tunda an sauka daga yarjejeniyar, yanzu babu aminci, sai ta ci gaba da ita kuma shirinta na samar da makamashin nukiliya. Don haka rashin cimma yarjejeniya a zaman farko ba abin mamaki ba ne, musamman wannan zama da aka fara yi a birnin Islamabad, wanda watakila ake ganin za a iya samun ƙofar sake zama tsakanin ƙasashen biyu, duk da ƙasar Amurka ta bayyana cewar ita ta bayyana ko kuma ta fito da batu na maslaha na ƙarshe wanda ba za ta iya kawo kuma ba za ta iya sake kawo wani batu ba wanda take ganin za ta ƙara zama da Iran, yayin da ita kuma ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar babu dalilin da za a cimma yarjejeniya cikin gaggawa ko a kwana ɗaya ko a zama ɗaya. Dole a ci gaba da zama kuma har a gano me za a yi, me ba za a yi ba. Saboda haka ƙasar Iran tana yin aiki da lura da hankali wajen gujewa faɗawa abin da za ta zo ta yi da na sani daga baya sakamakon yarjejeniyar. Haka kuma baya ga haka, sai mu duba mu ga me yasa batun shirin nukiliyar Iran yake zama babban abin gardama ko babban abin da yake wa batun sulhu ko zaman lafiya tarnaki tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu. To babban dalili shine, kamar yadda muka sha faɗa ko masana a duniya suka sha faɗa, Amurka na ganin cewa idan Iran ta mallaki makaman nukiliya, hakan zai sauya daidaiton iko a Gabas ta Tsakiya, kuma zai iya zama barazana ga ƙawayenta kamar su Isra'ila, kuma batun cimma muradan Amurka da manufofinta zai zama mai wahala a yankin Gabas ta Tsakiya. Saboda haka Iran tana kallon samun makamin nukiliya ga Iran barazana ne gare ta. A gefe guda kuma Iran na kallon shirinta na nukiliya a matsayin wani ɓangare na ikon ƙasa da take da haƙƙin yi ba tare da wata ƙasa ta ce ta yi ko kar ta yi ba. Haƙƙinta ne, domin ta faɗi cewar wannan shiri na nukiliya da take yi shiri ne na ciyar da ƙasar ta gaba, musamman ta fannin abin da ya shafi ci gaban fasaha da kimiyya, wato science and technology, da harkar ɓangaren noma, da kuma harkar samar da makamashin lantarki mai ƙarfi mai inganci. Saboda haka wannan abu ya zama kenan shine babban tushe na batun wato shirin nukiliyar Iran da ya zama babbar gardama tsakanin ƙasashen biyu. Don haka idan za mu tallafi maganar mu don mu ƙara fahimta, sai mu duba mahangar ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa da tsaro. Masani Kenneth Waltz ya yi hujjar cewa mallakar makamin nukiliya na iya kawo daidaiton tsaro, wato deterrence. Wato ƙasashe, idan wannan ƙasar ta tabbatar tana da nukiliya, ita ma wannan ta tabbatar tana da nukiliya, to kowace za ta yi taka tsantsan wajen haikewa 'yar uwarta, sakamakon kowace ta san tana da wannan makami mafi haɗari a duniya. Don haka wannan zai sa a samu daidaiton iko, kowa ya tsaya a matsayinsa saboda gudun amfani da wannan makami wanda ka iya halakar da duniya ma gaba ɗaya. Saboda haka kuma sai dai masani Scott Sagan ya ce yawaitar makaman nukiliya na ƙara haɗarin rikici. Wato shi kuma a nasa fahimtar, idan wannan ƙasa ta mallaka, wacce ta ce za ta mallaka, to wannan wadda ta fara mallakar za ta ƙoƙari ta ga cewar wacce bata mallaka ba, saboda ita wadda ta fara mallaka ta san haɗarin makamin nukiliyar. Saboda haka yadda ƙasashe suke yunƙurin samun makamin nukiliyar yana buɗe wani babi na rigima, kamar yadda ƙoƙarin da ƙasar Iran take yi na mallakar makamin nukiliyar yake sawa ƙasar Amurka da wasu ƙawayenta suke samun fargaba da tsoro, kuma suke afka ƙasar Iran ɗin wajen ganin sun daƙile ta dangane da abin da take shiri na samun makamin nukiliya. Saboda haka wannan muhawara tana bayyana dalilan da yasa Amurka ke tsoron Iran, yayin da Iran ke ganin wannan matsayi a matsayin wata kariya gare ta.
Don haka in muka dubi tarihi ma, rikicin nukiliya ya kasance tushen tashin hankali tun daga lokacin da aka yi rigimar Cuba, wadda Cuba ƙasa ce makociyar Amurka, amma kuma take bin tsarin gurguzu, take bin ƙasar Tarayyar Soviet ta Rasha. To a wannan lokaci an samu wani abu da ake kira da Cuban Missile Crisis, inda duniya ta kusa shiga yaƙin nukiliya, domin a wannan lokaci ƙasar Tarayyar Soviet ce ta so ta kafa sansanin soja a wato Cuba ta Fidel Castro a wannan lokaci, wadda take makociyar ƙasar Amurka. Ƙasar Amurka kuma ta kalli wannan a matsayin barazanar tsaronta, don haka ta yi seta makamanta na nukiliya akan cewar za ta kai hari cikin Cuba, za kuma ta kai hari cikin Tarayyar Soviet, yayin da ita ma Tarayyar Soviet ta seta makamanta akan za ta harba su ƙasar Amurka, wanda da hakan ta faru da tuni yanayin duniyar da muke ciki a yanzu ya sha bamban da wanda aka sani a baya, sakamakon yadda yaƙin nukiliya zai kasance. Saboda haka kuma akwai shirin nukiliyar Koriya ta Arewa, North Korea ta su Kim Jong-un. Shi ma ya nuna yadda ƙasashe ke amfani da wannan iko na samun makamin nukiliya domin kare kansu, domin ƙasar Koriya ta Arewa ta yi shirin samun makamin nukiliya tun wannan lokaci, kuma Amurka da ƙasashen Turai suka dinga sa mata takunkumai, suka dinga tsangwamata, amma ta juriya sai da ta samu wannan makami na nukiliya. Kuma samun makamin ya sa dole Amurka da ƙasashen Turawa suka ja baya, suka fara sassautawa, saboda sun san yanzu ƙasar Koriya ta Arewa, North Korea kenan, ta mallaki wannan makami wanda in aka matsa ta za ta iya amfani da shi domin ta hallaka dubban al'umma a duniya, musamman na Turawan Amurka da na Tarayyar Turai. Don haka ne ma ƙasar tarayyar ko kuma ƙasar Koriya ta Arewa, North Korea, wato ta sha yin atisaye na harba makamanta na nukiliya cikin ruwa da cikin sahara, domin ta tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, ta nuna Amurka da ƙawayenta cewar muna fa da wannan makamin wanda kuke takama da shi, idan kuka ci gaba da matsawa za mu harba shi, in ya so duniya ta tashi. Don haka yanzu aka sassauta ƙasar Koriya ta Arewa. Don haka batun nukiliya na Iran yana cikin babban tsarin tsaron duniya, wanda kuma yake ci gaba da ɗaukan hankali dangane da wannan batu na sulhu tsakanin Amurka da ƙasar Iran. To kuma baya ga batun nukiliyar ƙasar Iran da ya zama babban ƙalubale ga sulhu, sai mu ga me yasa Amurka ke matsa lamba sosai kan Iran ta dakatar da shirin nukiliyar ta gaba ɗaya. To mu ƙara nutsawa kenan a wannan batu. To Amurka na ganin cewa dakatar da shirin nukiliyar Iran yana da muhimmanci wajen hana yaɗuwar makaman nukiliya da kuma kare tsaron duniya a yadda take faɗa. Amma a ra'ayina, wannan matsin lamba na Amurka yana da alaƙa da burin Amurka na ci gaba da zama babbar ƙasa mai iko a duniya, tare da hana duk wata ƙasa da za ta iya ƙalubalantar wannan matsayi nata da take riƙewa na world super power. Duk batun da Amurka take na cewar tana daƙile samar da nukiliya a duniya ne saboda bawa duniya tsaro da kare rigingimu a duniya, amma duk ba haka ba ne. Ni a fahimta ta, Amurka tana daƙile shirin nukiliyar Iran ne saboda ta ci gaba da iko da yankin Gabas ta Tsakiya. Yau idan aka wayi gari aka ce ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya, to babbar barazana ce ga ƙasar Amurka. Babbar barazana ce ga ƙasar Amurka, domin Amurka bata isa kuma ta ci gaba da katsalandan da zara ido a yankin Gabas ta Tsakiya ba. Haka ƙasar wato Isra'ila kashinta ya bushe, domin yanzu babbar ƙasar da take iya ɗaga musu yatsa ta mallaki makamin nukiliya, wato Iran. Haka kuma a duniya Iran ta shigo kenan cikin sauran ƙasashe wanda suka mallaki wannan makami, wadda dole ala tilas a haƙura a ƙyale su, domin shi wannan makami ya zama in ƙasa ta mallake shi to dole ala tilas a batta. To Amurka ba ta son a kai ga wannan mataki, domin ta ci gaba da cin karanta babu babbaka, ta ci gaba da yin abin da take so, musamman a Gabas ta Tsakiya, na habzi da albarkatun man fetur da kuma juya siyasar Gabas ta Tsakiya. Don haka ne idan muka dubi kuma ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa, a mahangar ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa, musamman fannin tsaro, wannan yana da alaƙa da abin da ake kira da non proliferation theory, inda masana irin su Joseph Nye suka jaddada cewa muhimmancin hana yaɗuwar makaman nukiliya domin kare tsarin duniya, wanda Amurkan ita ta fake da wannan. Haka kuma masani John Mearsheimer Ya nuna cewa manyan ƙasashe suna ƙoƙarin hana wasu ƙasashe samun iko da zai iya ƙalubalantar su, kamar yadda ita Amurkan take yi na daƙile ƙasar Iran na samun wannan iko na makamin nukiliya, wanda take ganin babbar barazana ne gare ta. Don haka ne ma in muka dubi mahangar tarihi, Amurka ta ɗauki irin wannan mataki a kan ƙasar Iraki a shekara ta 2003, inda ta zargi shugaban ƙasar Iraq Saddam Hussein da mallakar makaman ƙare dangi. Don haka ƙasar Amurkan ta fake da wannan hujja ta afka ƙasar Iraki. Ko da yake daga baya an gano Amurka ta ƙirƙiri wannan dalili ne na cewar Saddam Hussein yana mallakar makaman nukiliya kawai don ta kau da shi, ta mamaye ƙasar Iraki da arzikin man fetur ɗin ƙasar Iraki. Haka kuma ƙasar Amurka dai ta taɓa matsa lamba a kan ƙasar Libya cikin shekara ta 2003 lokacin shugaban Libya Muammar Gaddafi, wanda ta zarge shi da shi ma yana shirin samun makamin nukiliya, kuma ta takure ƙasar Libya, ta kuma so ta afka ƙasar Libya domin ta mamaye ta akan haka. Don haka matsin lamba kan ƙasar Iran yana cikin tsarin manufofin Amurka na dogon lokaci da ta shayi, wanda a tarihi an tabbatar da haka. Ba wai sabon abu ba ne Amurka ta saba yi na wannan matsin lamba, musamman kan batun nukiliya. To baya ga haka kuma sai mu duba mu ga wane tasiri rashin cimma yarjejeniyar da aka so a yi a birnin Islamabad a jiya zuwa yau, wane tasiri zai iya yi ga zaman lafiyar yankin Gabas ta Tsakiya, tunda yanzu gashi an ce ba samu cimma yarjejeniya ba, har wakilan Amurka bisa jagorancin mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya hau jirgi da wanda suka dafa masa baya sun koma gida. Su ma wakilan ƙasar Iran sun hau jirgi sun koma gida, ma'ana zama ya ƙare kenan, ba a cimma wata matsaya ba. To wane tasiri yake da shi ga zaman lafiyar yankin Gabas ta Tsakiya? To rashin yarjejeniyar nan na iya ƙara tsananta rikici da rashin tabbas a yankin Gabas ta Tsakiya. Ni a fahimta ta, wannan na iya haifar da ci gaba da takun saƙa tsakanin ƙasashen guda biyu, musamman idan aka ci gaba da matsin lamba da barazanar soja, musamman abin da Amurka take yi na zara ido. Haka kuma zai iya shafar tattalin arzikin duniya, musamman kasuwancin man fetur na hada-hadarsa da kuma batun iskar gas. Don haka in muka dubi wannan al'amari ma ta mahangar ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa, masani Barry Buzan ya bayyana cewa yankuna masu rikici suna iya zama cibiyar tashin hankali da zai shafi duniya baki ɗaya, kamar yadda yanzu ake gani yankin Gabas ta Tsakiya, wannan rikici ya taɓo wasu al'amurori da yanzu sun hargitsa komai a duniya. Haka kuma masani Stephen Walt ya nuna cewa ƙasashe suna haɗuwa don daidaita iko idan wata ƙasa ta yi ƙarfi fiye da ƙima, kamar yadda shi ma ake gani dangane da wannan yaƙi. Haka a batun tarihi, gazawar tattaunawa tsakanin Isra'ila da Falasɗinu a zamanin baya ta jawo rikice-rikice masu tsawo. Haka kuma gazawar yarjejeniyar nukiliya bayan shekara ta 2018 ta ƙara tsananta dangantakar Amurka da Iran. Don haka rashin wannan yarjejeniya na iya zama mataki zuwa sabon rikici, kamar yadda aka ga rikice-rikice a duniya da suka fara aka kasa shawo kansu, aka kasa samun sulhu, suka zama rikice-rikice masu tsawo. To wannan yana alamta cewar kamar wannan rikici na yaƙin Amurka da Iran zai iya zama yaƙi mai tsayi, wanda kuma idan ya kasance mai tsayi, maganar gaskiya a wannan rikici zai ci gaba da taɓarɓarar da al'amurori, musamman abin da ya shafi tattalin arzikin man fetur da iskar gas a duniya, wanda hakan kuma zai shafi samar da kayan masarufi, harkar zirga-zirgar yau da gobe da sauransu. To a ƙarshe kuma sai mu duba mu ga shin akwai yiwuwar cimma yarjejeniya a nan gaba, tunda ba za a yanke kaɗa a yanke cewar ba za a samu yarjejeniya ba. To akwai yiwuwar haka, amma zai ɗauki lokaci da sassauci daga ɓangarorin biyu. Ni a fahimta ta, idan aka rage matsin lamba da kuma ƙara yarda tsakanin ɓangarorin biyu na Amurka da Iran, to za a iya samun sulhu mai ɗorewa, amma hakan ba zai zo cikin sauƙi ba fa. Don haka ne in muka dubi wannan abu ma ta mahangar ilimin alaƙar ƙasa da ƙasa da diflomasiya, masani Thomas Schelling ya nuna cewa sulhu yana buƙatar fahimtar muradun juna da kuma shirye-shiryen yin rangwame, wato kowane ɓangare ya sassauta kenan. Haka kuma masani Hedley Bull ya bayyana cewa zaman lafiya mai ɗorewa yana buƙatar tsarin haɗin kai tsakanin ƙasashe. Don haka dole Amurka da Iran su sassauta matsayinsu, su kuma yi haƙuri da juna, su kuma fahimci juna domin samun yarjejeniya. Don haka.
Wannan shine a taƙaice. Matuƙar ƙasar Amurka da ƙasar Iran suka fara yarda da juna, suka fara fahimtar juna, kuma suka rangwanta wa juna, wato suka rage buri dangane da zaman sulhun da suke yi, to da yardar Allah ana ganin akwai sulhu da zai iya samuwa wanda kuma zai zama mai ɗorewa. Amma dai masana da yawa suna ganin sulhu tsakanin Amurka da Iran abu ne mai wahala. To wannan shine a taƙaice.